Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ali Yunus, Imam masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya a jihar Kano, ya tsokaci game da mawuyacin halin da 'yan siyasa suka jefa Najeriya, ta yanda a kowace rana kayayyaki tashi suke. Kullum abin da ka siya yau, gobe kana zuwa zaka tarar an ƙara masa kuɗi. Wannan ya biyo bayan cire tallafin man fetur kamar yadda kuka riga kuka sani. Tasirin da Bankin Duniya ke da shi dumu-dumu wajen jefa 'yan Najeriya cikin bala'i ta hanyar ƙaƙaba musu bashi, bashin da har yanzu bai dakata ba. Wanda zuwa yanzu ma ana maganar gwamnati za ta ciyo wato wasu kuɗaɗe masu yawa, wanda kuɗin sun kai kimanin tiriliyan 6 da ɗoriya, wai da nufin za a sai makamai domin yaƙi da 'yan bindiga a shekara ta 2025. Karuwar mayunwata a arewacin Najeriya da sauran batutuwa duka malam ya tattauna su a cikin wannan bidiyo da zan saka muku. Gabanin nan, kes ɗin Murja Ibrahim Kunya, wacce ta je ta gurfanar da hukumomi daban-daban a kotu. Ta kai ƙarar hukumar 'yan sanda, ta kai ƙarar wato ɓangaren asibitin mahaukata Dawanau, haka zalika ta kai hukumar Hizba kotu. A ƙarshe kotun ta janye hukumar Hizba daga cikin wannan batu, inda ta ce hukumar ta Hizba ba ta da hurumin kama Murja ko gurfanar da ita a kotu, kasancewar hukumar cuso ta akai kamar yadda hukumar a kotun ta yi ikirari. Na yi mamakin wannan magana ta kotu a nan ɓangaren, kasancewar hukumar Hizba ba cusa ta akai ba. Gwamnatin jihar Kano ita ce ta kafa ta, ta saka ta, kuma kowace jiha tana da nata dokokin. Tsarin mulkin Najeriya ya ba jiha dama ta sanya dokoki nata, ta kuma samar da kowace irin hukuma wacce bata ci karo da doka ba. Hukumar Hizba tana hidimta dukkan wasu dokoki na Najeriya ne bayan hidimta addinin na Musulunci da take yi. Idan muka duba za mu ga faɗa da shan giya, faɗa da zinace-zinace da ayyukan baɗala, duka ayyuka ne da kafin ma a kafa hukumar Hizba 'yan sanda suna nasu ƙoƙarin. Tare da ina da yaƙini kusan 90% na gyaruwar jihar Kano da sharri da Allah yake kaɗe mata yana da alaƙa da samuwar malamai da kuma hukumomi irin su hukumar Hizba, waɗanda suke kwatanta ya wato tsare-tsaren da addinin Musulunci yake so. Da mamaki kotu ta yi wannan hukunci ta kuma soki hukumar Hizba ta wannan fuskar, tare da kotu tana da masaniyar cewa wannan hukumar ba fararen hula suka kafa ba, mutane ne gama gari suka kafa ta ba, ba 'yan sa kai ne suka kafa wannan hukuma ba, gwamnatin jihar Kano ita ce ta kafa ta kuma tana cikin dokokin jihar. To kaga kenan matuƙar doka ce ta kafa hukumar Hizba, kusan ainihin cewa an cuso hukumar Hizba ne, wannan shi ma suka ne ga dokokin jihar Kano kotu ta aikata. Haka zalika kotun ta nemi Murja da ta biya hukumar 'yan sanda tara, ta biya ainihin wato 'yan asibitin mahaukata tara, kasance ba su ga laifin da waɗannan hukumomi suka aikata mata ba. A ƙarshe dai kotun ta nemi Murja Ibrahim Kunya da afuwan ta nemi hukumar 'yan sanda da suna iya kama Murja Kunya duk lokacin da suka same ta da laifin ta aikata wani abu da ya saba doka ko al'adar mutane. Ta wannan fuskar kotu ta goyi bayan kama Murja Ibrahim Kunya, amma fa idan ta saba doka ko abin da ya saba al'adar mutane. Sai dai fa a nan ne muke cewa ba cinya ba kafar baya. Shin gabanin Murja Ibrahim Kunya babu ire-irenta a jihar Kano? Asali ma gidajen giya suna nan suna ci gaba da gudana a cikin jihar, matan banza suna da gidaje suna ci gaba da gudana a cikin jihar, ba tare da an hana waɗancan gidaje ainihin wato kuma 'yan sanda ta haɗa waɗancan gidaje gudana ba. Hizba ita ce take yaƙi da irin waɗancan gidaje. Idan aka ce da haka Murja, hukumar 'yan sanda tana da hurumin kama su amma a Murja, amma Hizba ba ta da hurumi, hakan yana nufin dakatar da hukumar Hizba daga ayyukan da take na ainihin daƙile ayyukan ɓarna, tare da miƙa hakan a hannun hukumar 'yan sanda, waɗanda su kuma hukumar 'yan sanda ayyukansu sun sha bamban da ayyukan hukumar Hizba. Shi yasa ko kes ɗin mutumin da aka zarga da mata aure, kai tsaye zuwa wajen Hizba ya ce kes ne na Hizba, bai garzaya wajen 'yan sanda kaɗai ba, duk da ya je can, amma dai ya ƙarfafi Hizba cikin al'amarin. To duka wannan yana nuna maka yadda 'yan siyasa, demokradiyya ta zo ta damalmala abubuwa kala-kala. Ko da demokradiyya ita ce ta ba da wani yanci ko ta ba da wata dama ko wani kundin tsarin mulki zo da wata dama a addinance ko aka fata hukuma matuƙar ta shafi addini, to za ga irin zagon ƙasan da ake wa wannan hukuma, ana ƙoƙarin a tumɓuke ta saboda rashin gata da addinin Musulunci ke da shi, hatta a wajen 'ya'yan wasu daga cikin waɗanda suke jingina kansu da musuluncin daga cikin 'ya'yan musuluncin. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu saka muku jawabin Sheikh Ali Yunus rahimahullahu ta'ala game da yadda Najeriya ta taɓarɓare da irin musibin da ake jefa Najeriya da yadda yunwa ke ƙara yin katutu a cikin 'yan Najeriya tun gabanin ma yanzu. Tuni an riga an gargaɗi 'yan Najeriya za a faɗa wannan yunwar, saboda abu ne da aka shirya aka tsara, kuma gashi nan yana ci gaba da gudana.
Ina kira gare mu dukkanin musulmi mu hankalta, mu faɗaka, mu koma zuwa ga hanyar da Allah ta'ala zai ba mu mafita a wannan ƙasa. Muna cikin kunci, muna cikin damuwa. A yanzu da nake magana, yau farashin yau a kasuwa, watakila gobe i canja, jibi zai canja, gata zai canja. Har yanzu da nake magana, wannan watanni da muka ɗiba ba fa ranar banza, farashi ƙara hawa yake. Kai kun ji an ce an rage farashi a wani abu, sai ƙaruwa.
Duk abin da yake na rayuwa, komai abin nan. Kuma a yau da nake muku magana, yanzu da nake magana nan, ku koma, wanda yake da intanet, in mun gama sallah ya shiga ya buga ya gani, jaridu sun bayyana cewa har yanzu Najeriya ba suna cin bashi, ba ƙaramin bashi ba. Muna kan gaba wajen cin bashi, balma kusan ana rayuwa ne a Najeriya da bashi. A hukumar lamuni IMF kenan ta ƙasa a ta duniya tana bayyana a Punch, jaridar Punch shahararriya ta Najeriya, ta abin nan rana 23 ga watan Oktoba, yau muna 25, shekaran jiya kenan 23, kai Google ka gani. Punch ta ce "Nigeria still borrowing amid high debt cost." Nigeria still borrowing, muna fa cin bashi har gobe. Wannan fa su masu bashi ne suke cewa cin bashin ku yayi yawa, amma ba daina ba. Hukumar Najeriya ana fa cin bashi fa. Sannan duk da cin bashin da ake kuma ana ƙara me, ƙara abin nan tax, abin nan haraji akan al'amura a Najeriya. An cire tallafin abin nan fetur, an cire tallafin wutar lantarki, an cire tallafin, ba abin da ya rage, tallafin karatu, ba wani tallafi da ya rage wa ɗan Najeriya. Amma ba iya tallafin aka cire ba, a'a, al'amura suna ƙara rincaɓewa, suna ƙara tsada. Bal ma ana yi mana barazana fa fetur zai ƙara yin tsada, wanda iya wannan magana ta isa al'amura su ƙara rincaɓewa, farashi ya ƙara yin sama. Sannan bayan wannan kuma ana gaya mana, ba mu labari, ka koma jarida ta a Punch ta 6 ga watan July, muna October yanzu, July, August, September, October, wata 2 da ya wuce ko wata 3, suna cewa food crisis za abin nan, wato musiba ta matsala abinci fa za ta faru a Najeriya. 82 million Nigerians may go hungry soon. Nan kusa mutum miliyan 82 za su shiga fada cikin yunwa a Najeriya. Wannan fa jarida ta Punch fa ta rana abin nan fa 6 ga watan July suke ba mu labari. Ga fa abin da za ku samu kanku a ciki, an riga an ba ku labari. Nigerians may go hungry soon. Nan kusa 'yan Najeriya fa za su fada cikin ƙangi na yunwa. Hukumar abinci ta duniya ta Majalisar Duniya tana ba da labarin ita kuma a nata, kaga mutum miliyan 20 da miliyan 82 fa. Idan muta misali miliyan abin nan, Najeriya mana da miliyan 200, to kusan rabin 'yan Najeriya ana musu sa rai cewa za su fada cikin yunwa. Yunwar da ake nufi fa shine rashin abin da za su iya ci su rayu saboda yanayin da ake ciki. Kuma yanzu da muke magana, yadda abubuwa suke hauhawa, ai sai an kai an wayi garin da mutum ba zai iya cin abinci ba, fiye da rabin 'yan Najeriya. Al'amura suna lalacewa a ƙasar, ma'ana abin nan speedily, da gaggawa. Yanzu muna cikin duhu mu a nan arewacin Najeriya wajen sati 4 kenan ko fiye da haka. Ana maganar ba lantarki saboda cibiyar lantarkin al'amura sun lalace. Ana da'awar cewa ko 'yan bindiga sun taɓa abin nan ɗin lantarkin, ana da'awar abubuwa. Amma tambayar da muke shine, ina gwamnati? Ba zaɓar ta aka yi ba gwamnatin? Wai me yasa ake zaɓar gwamnati kam? Ba dan maslahar al'umma ba? Ba dan al'umma ta samu mafita ba? To me take yi domin al'ummar ta fita daga wannan abin nan? Kuma yanzu ba maganar gwamnati muke ta tarayya ba, muna maganar ina wakilanmu na arewa, domin mu arewa yanzu mu ne muke cin wannan kangin. Ba inda aka fi yunwa irin arewa, ba inda aka fi talauci irin arewa, ba inda aka fi rashin abin yi irin arewa. Ba mu da kamfanoni don ba wutar, ba za a yi sin diesel ba a riƙe kamfani, kamfuna rufe su ake yi. Ma'ana dai al'amura sai fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan labari nake baku, tambayar da zan yi shine, shin mun hankalta? Me ya kai mu ga wannan hali da muke ciki? Kawai tambayar kenan. Mun hankalta? Ta nake zaɓe ake yi, ta nake mutane suke cewa ku zo ku zaɓe mu, ba haka ake yi ba? Da da'awar cewa in kun zaɓe mu za mu yi muku abin da ke na alkhairi. Shin me muke gani yanzu? Shine ga halin da muke ciki yanzu. Ina wakilanmu da ya kamata a ce sun tsaya mana? Idan ana baka labarin abubuwan da suke faruwa a Najeriya, wallahi ba za ka yadda ba. Amma alhamdulillah, tunda Allah ya ba mu wayewa, mu muna da ilimi na zamani, muna iya leƙawa mu gano tarihin gaba ɗaya abin da ya shafi lantarkin Najeriya. Ka san fa yanzu mu a arewacin Najeriya dama sai dai inna lillahi. Wutar Najeriya ita ce dai tun wanda nasara ibar mana ita ake riritawa har yanzu nan. Ba a yi wani abu ingantacce wanda zai iya ainihin wato supplementing wannan na nasara da yi ba. Shi ma ɗin ya lalace.
Guraben da ake samun wuta. Sannan wutar da ake samu fa, ku sani, manya-manyan tashoshin da suke bada wutar, mu fa abin da ake bamu, Legas kaɗai ta fi jihohin arewa baki ɗaya. Legas, jihar Legas, wutar da ake bata lantarki a Najeriya ta fi duk jihohin arewa. Yawan wutar da ake bata ta fi duk jihohin arewa. Ka duba ka gani, ka shiga ka karanta ka gani. Abin da ake bamu bai fi 1/3 na Legas ba, ita kaɗai jiha ɗaya. Ina wakilanmu? Kai ka taɓa gani a zamanin nan an ci gaba ba wutar lantarki? Duk kamfani lalacewa zai. Ba iya wannan ba, Najeriya tana cikin goman farko na masu fetur a duniya, masu fidda man fetur, amma ga halin da muke ciki na ƙangi. To duk wannan labarin da nake baku shine za mu hankalta. Shin za mu lura cewa siyasan nan ba kasuwa ba ce, hidima ce ta al'umma? Duk wanda ya fito da nufin cewa zai yi kasuwanci ya bada kuɗi don a zaɓe shi, ya kamata mu hankalta, ya kamata mu hankalta. Kamar yadda muke faɗa, zanga-zanga ba wai hanya ce ta mafita ba, ai gashi bata ba mu abin da muke bukata ba, amma ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Halin da muke ciki a Najeriya tabbas hali ne wanda yake cikin abin nan na kunci da damuwa. Amma mu musulmi, Allah ya ba mu hankali, ya ba mu wayewa. Alƙur'anin mu yana da bayani na hanyar da zamu warware duk wata matsala ta mu. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihin magabatan mu ya nuna mana yadda ya kamata mu bi domin mu samu kanmu a halin da zamu fita daga cikin wannan kunci da halin da muka samu kanmu. Saboda haka ina kira gare mu mu hankalta. Najeriya tana cikin hali mawuyaci tabbas, kuma ni da kai duk mun sani, babu wani wanda bai sani ba, har masu halin ma sun sani, saboda su masu hali ko iya zuwa roƙonsu da ake ai su san halin da ake ciki, bare kuma kai da kake cikin ƙangi talaka. Ba abin da zamu iya yi sai mu koma ga Allah, sannan mu hankalta, mu zama wayayyu. In dai siyasan nan ba da ƙarfi za a tilasta mu ba, to bai kamata nan gaba mu riƙa zaɓar mutanen da suke ba za su wakilce mu ba. Su suna cikin ni'ima, su suna cikin yalwa, ba san komai ba su. In dai magana ce ta kuɗi, ba matsalar su bace. In za a sai abu ba adadin kuɗi, suna da kuɗin. Mu hankalta, mu dawo cikinmu, mu duba mutanen kirki ya zama su za mu sa a gaba. Amma in dai muka ci gaba da irin wannan rayuwar, to Najeriya ba mu san inda za mu je ƙarshe ba. Domin a yanzu da muke magana, shekara ta biyu aka shiga da wannan gwamnatin, ba mu san abin da za mu ƙare da shi ba, tunda dai har yanzu ba mu ga tsayawa farashi ba. Ya Allah, ka ba mu mafita daga wannan hali. Ya Allah, wannan farashi ka tsayar da shi, ya Ubangiji. Ya Allah, ka hana shi ci gaba, ka tsayar da shi inda yake, ya Allah. Domin in dai ba a daina hauhawa farashi kullum ba, to za a waye garin da baka da kuɗin da zaka sai abin da kake bukata, ko waye kai kuwa. To kaga muna buƙatar addu'a, sannan muna buƙatar mu koma ga Allah, mu canja yanayin mu'amalolinmu. Wahala kar ta sa ka ka riƙa saba wa Allah. Dan kana ganin misali ana cikin kunci, ka ce bari ka ha'inci dan uwanka, kai masa algus dan ka samu kuɗi, ba daidai bane. Dan ana cikin halin kunci ka ƙwace hakkin dan uwanka, wannan ba daidai bane, ba wannan ne mafita ba. Mafita shine mu koma ga gaskiya, mu zama masu mu'amala da gaskiya, masu faɗin gaskiya, masu amana, mu daina yin duk hali da muke marasa kyau. A yanzu da muke magana, ba a daina abin da ake ba na fitsara da kuma sabawa Allah, duk ana yi. Saboda su masu yin su suna da masu goyon bayan su, za su ba su kuɗi, ku yi abin da kuke so, ku yi duk saban da za ku yi, an ba ku lasisi. To ku sai kun tsaya, ku da kuke kun yadda ku bi Allah, ku tsaya da gaske. Kuma waɗannan da ake biyan su don su riƙa bayyana saban Allah, lalle ku tsaya da gaske wajen yaƙar su, ta hanyar yanke duk wata mu'amala da su, ta hanyar roƙon Allah ya yi muku maganin su, domin Allah yana da iko a kansu, domin Allah yana da iko a kansu. Lalle ƴan uwa musulmi, mu tsaya mu kalli rayuwarmu da halin da muke ciki, mu koma zuwa ga Allah, koma ta gaskiya. Sabo da muke mu daina. In Allah ya ga gaskiyar zuciyarmu, Allah zai ba mu mafita. Duk waɗannan da muke gani ba mu da iko a kansu, Allah yana da iko a kansu. In ba za mu iya yi musu komai ba, Allah zai iya. In mun yadda mun koma ga Allah da gaske, muka ce ya Allah ga damuwar mu, wallahi sai Allah ya magance mana. To amma matsalar samar da ƙasa duk ba a koma ga Allah ɗin ba, duk abin da ake yi iri ɗaya ne. Lalle muna buƙatar addu'a da gaske a wannan ƙasa. Lalle muna buƙatar mu tsaya mu zama wayayyu wajen fuskantar duk abin da yake gudana a kewayenmu, mu zama wayayyu, muna ganewa. In za a yi zaɓe, mu zaɓi mutanen da suke so muna kyautata musu zato cewa za su kare mana maslahar mu, mutane masu addini, masu kyawawan ɗabi'u, gwargwadon abin da aka samu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu mafita daga dukkan wata damuwa.
Allah ta'ala ya yaye mana dukkan kunci. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara kawunan mu, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu. Wannan ƙasa, hali da muke ciki, ya Allah ka ba mu mafita ya Ubangiji. Ya Allah, ka mana canji mai kyau. Ya Allah, ka ba mu ikon mu canja kanmu wajen gyara ɗabi'unmu, kuma Allah ka canja mana shugabanninmu, ka mana mutane nagari masu tsoronka, masu tausayi, waɗanda za su tausaya wa talakawa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا.